Kallo ta gefe, wai in ganin manzo Allah yakan dan kallo ne ya tausaya min. Baitin Shehu Ibrahim ne: fa innal tifatil qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yuhdisu. Ka san mu Shehu Ibrahim ya faɗa mana, ya ce shi azaban da tafi kowace azaba a wajensa a duniya shine annabi ya kawar mai da kai. Fa innal tifatil qalbi waqtan li ghairihi, waigen zuciya na waqtan na wani lokaci, li ghairihi, ga wani manzon Allah, ce azabun shadidun, wannan azaba ce mai tsanani, lastu ardahu yuhdisu, ni ba zan taɓa barin wannan ya faru a duniya da lahira ba. Zuciya na ta waigi manzon Allah, ta waigi wani manzon Allah, ban yadda ba. To shi ma nan yana cikin azaba, annabi yana kawar masa da kai. Wannan ba karaman masifa bace. Eh, ba karamar masifa bace. Summa usalli qariban minhu wa usariquhu nazara, fa iza aqbaltu ala salati, yayin da na fuskanci sallah na, nazara ilayya, idan na fuskanci sallah na, na kalli kibla ina sallah na, sai annabi sai ya waigo ya kalle ni, ina ganin shi ta gefe. Wa izal tafattu, yayin da ni kuma na dan waigo ko za mu dan hada ido da shi, na hawa wuta ɓangaren manzala a are da anni, sai manzala sai kau da kansa. To ai ga ai da sauƙi, tunda dai in na ga yana kallo wannan. Hatta iza dala zalika alayya, har inda wannan ya tsawaita gare ni, min jafawatil muslimina, na daga bijirewan musulmi, ba ruwansu da shine jafwa al-irad, suka bijire ba sa musu magana, suna kawar musu da an ganka a kawar da kai. Wannan ba karamar azaba ba ce. Yawa, min jafwatil muslimina ko mashaitu hatta tasawwartu jidara ha'id Abi Qatada. To daga nan kuma sai na tafi na gangara zuwa ga gona ta Abi Qatada, wa huwa ibn ammi, shi dan dan baffana ne, ma'ana kaga ƴaƴa maza suke kenan. Wa ahabbun nasi ilayya, mafi soyuwan mutane a wajena, ina son shi yana so na. Fa sallamtu alaihi, ne mai sallama, fa wallahi ma radda alayya salam, wallahi shi ma bai mayar min da sallama ba. Amini na, masoyina, na mai sallama, daga ni sai shi fa, ba annabi a wajen, amma Allah manzo Allah wallahi yake amsawa. Wannan shine halin sahabbai. Fa qultu la ko fa qultu la, sai na ce masa: ya Aba Qatada, ya Aba Qatada, unshiduka billah, ina gama ka da Allah, ina gama ka da Allah, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasula? Shin ka sani daga gare ni ina son Allah da manzon Allah? Yana tambayan Aba Qatada. Fasakata, ya mai shiru, bai ba shi ansa ba. Fa uttu fa nashattuhu, na koma na ƙara gama shi da Allah ya gaya mun. Fasakata, ya mun shiru. Fa uttu fa nashattuhu, na sake juyawa na tambaye shi. Fa qala, kawai amsan da ya fito daga bakinsa: Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon suka sani. Wato wannan yana nuna maka sahabban manzon Allah su duk abin da manzon Allah yake hukunci, ko sun maka shaidan ba haka ba ne, in dai annabi ya zartar, to wallahi ba za su yi shaidan ka ba. Za su ce mutum zai iya canzawa a koda yaushe, saboda ba za su karyata manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To fa sai ya shiga sabon wata fitina. Fa fadat ainaya, ya ce kawai sai hawaye ya fara zuba daga idona. Wata wallaitu hatta tasawwartu jidara, daga nan na juya har inda kuma na gangara na fita daga wannan gona. Ina ganin ya kamata mu tsaya, dogon hadisi ne wallahi. Masha Allah, sati bai za mu karkare shi insha Allah. Eh, ko muka ƙarfe 8 akai 8 a wasu minti 6 dama. Ai to eh, wai ma'ana mu karasa ko a dai tsaya nan din dai. Ai wallahi ba zai isa ba, amma nan dai ya daidai da wajen kwana gaskiya. Nan an dan fito gari, ba za a kwana a daji ba, ba wajen kwana a kusa dai gaskiya kam. Eh, amma fa akwai dan wani waje, ai haƙuri zuwa da salin da za ta zo masa. Fa baina ana amshi fi suqil Madina, da na juyo na taho ina kasuwar Madina, izan nabatiyun min nabati ahli Sham, kawai sai ga wani nabat, wato wai mai sai da abinci. Eh, shine sai wato shi mutumin ƙauye kenan. Wa sai ga wani ba ƙauye daga cikin mutanen Sham, mimman qadima bi ta'ami yabi'uhu bil Madinati, wanda yake tahowa da, kun san mutanen ƙauye suke fito da abinci binni, daga cikin masu fito da abinci daga ƙauye su kawo binni. Sai gashi kawai ya taho, ya kuli yana cewa: man yadullu ala Ka'ab bin Malik? Da Allah waye zai nuna mun Ka'ab bin Malik? Fatafikan nasu yushiruna lahu, kawai mutane sai suka kama nuna mashi.
Hatta ja'ani, har inda ya zo mini.